A taƙaice abinda zan yi magana a wannan huɗuba ta yau dangane da lokaci da muke ciki na watan Ramadan, kun balle ga munan a goman ƙarshe, wadda a cikinta ne ake fatar samun dacewa da daren Lailatul Qadar. Yan uwa, daren Lailatul Qadar ƙwarai wata baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, ya ma wannan al'umma, wanda kuma wajibi mu wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan baiwa, akan sauran ni'imomi da ya mana na hili da na ɓoye. Daga cikin baiwar Allah da fadalar Allah gare mu da tausayawa ga gare mu, ya ba mu wannan dare na Lailatul Qadar. Yan uwa, wannan dare fadalar shi tana girman gaske, alkhairin shi yana da yawa ƙwarai gaske, iya da daraja cewa dare guda a ce iya ko mahiye da wata 1000 wanda ba shi ba. Yan uwa masu girma, Allah subhanahu wata'ala ya so ne ya ji kan wannan al'umma cikin tausayawar shi da karamcin shi, ya ba mu wannan dare na Lailatul Qadar don samun wannan fadala. Yan uwa masu girma, daren Lailatul Qadar, yan uwa, dare ne wata baiwa ce Allah ya nuha da wannan al'umma, kuma duk musulmi da yake saman ƙasa zai dace da bakin gwalgwadon abin da ya yi na samun wannan fadala ta wannan dare. Yan uwa, saɓanin mutane suna tsammanin daren Lailatul Qadar kurin wani abu ne wanda za ka ga ko haske ko ka tashi ka ga itace sun yi sujada ko ma da kake kana kallon Ka'aba, duk wannan kama kama ba wani kat a kan shi, ba magana ingantatta wadda ta kawo wai daren Lailatul Qadar za ka ga wani ice ya sujada ko haske ya ga haske fau, wai shine daren wanda bai gani ba shikin. A yan uwa, daren Lailatul Qadar hikimar Allah subhanahu wataala, saɓanin sa'a da ake cewa ta amsar addu'a wadda tana zauwa a lokaci ƙarami ta huce, baka san wace ce ba. Shi daren Allah ta salamun hiya hatta matla'il fajar, tun daga haɗawar rana ta nan, tun daga haɗawar daren Lailatul Qadar, daga rana ta haɗa, to wannan dare iya da wannan garaɓasa. Duk abin da ka shibka a wannan dare, minti 10 kai, 20 kai, awa kai, gwalgwadon ladanka, gwalgwadon ibada, mana gwalgwadon ƙoƙarinka. Kenan za a limka ma ya yi ibada wani dare wanda ba shi ba na wata 1000. Kuna gane magana? Kenan al'amarin da ake magana ba hewa ne wa kowa gwalgwadon abin da yi. Idan kun diba shi daren tun daga haɗawar rana har ke tawa alfijar, rana ta haɗa tun kai magariba tana ciki, kai isha tana ciki. Amma ya zo ɗaya, misali da wanda ya zo kuma ya ƙiyamun Ramadan, ƙiyamun Ramadan ma sun zo ɗaya da wanda ya ta minti 10, da wanda ya ta minti 30, ko awa guda, ko awa 2 ko 3. Kenan yawan magana da ake cewa ana famar a wannan kwanaki guda 10 a yi ta famar ibada, an san dai magana mahi ƙarfi cewa a wannan 10 ta ƙarshe ne. Kenan tabbas a cike insha Allah 10 ta ƙarshe. A ita a ce ko a wutiri 21 da nan 23 da 5 da 7 yayi aka yi tsammanin shi ganin ruwayoyi ingantattu wanda suke rinjayar da maganar daren 27. Kuma kenan mai son rabauta cin riba wannan darare ya yi ƙoƙarin tun daga yanzu, misali 10 kayan ta shiga ma, ka yi ƙoƙarin ibada, tabbas za ka dace. Domin abin da ake cewa dacewa ake tawa ma so ake ka yi ibada mai yawa a cikin daren. Amma ba abu ne ba wai dole sai ka ga wani abu ko sai wani da wani sai ka za a shi za ka so kenan. In dai ka yi ibada, wallahi ka tabbatar ka rabauta da wannan dare na Lailatul Qadar, ba he wani wani ba, kowa zai san bakin rabon shi. Illa hama da ake yi shi a ta yin ibada, so ake dai kurin a shi maka ibada mai yawa a ciki. Amma ba ba ne wanda zai zo sa'a ta huce kai baka samu ba kai asara. A'a, Allah ya so ya ba kowa wannan rahama cikin al'umma. Wannan al'umma ganin dare ne in wa guda aka ce zai mu ci rahama ta Allah ga wannan al'umma, dare ne guda aka ce ya ibada shekara wajen 84 ko da kudo na abu. Shine fadalai kenan, romo ne ibada ta awa ɗaya ka samu a wannan dare, kaman ya yi wani dare wanda ba shi ba na shekara, kaman ka shekara 80 da kana ibada. Shine fadalar, amma gwalgwadon ƙoƙarinka, gwalgwadon ladanka.
Kan mu ɗauka wani abu ne daban na musamman, sai ka ga haske, in ba ga haske kai baka samu ba, sai wani ya samu. To haka ne an a nan wata samu ta ma wa ga haske shi kenan, kenan ya sada kenan. Wa taɓa ga haske a cikin Ramadan? Wa taɓa ganin Ka'aba a garin su? Wa taɓa ganin ice sujada? Kenan da kowa ya sara? A'a, fadala ce Allah so ba na al'umma. Kurin abin da ake fama dan uwa, ka yi ƙoƙarin shibkar ibada, balle a goman ƙarshe ka zamanto mai ƙoƙarin ibada, gwalgwadon ladanka, gwalgwadon ƙoƙarinka. Shine kurin na wata yan uwa, mu yi fatar Allah ya taimake mu da dacewa da aikin alkhairi a ciki. Kuma yan uwa, wasu kurin su tsammanin su kurin ai dare ne na addu'a, ita addu'a, a'a, addu'a akwai addu'a, amma kakka ɗauka wai shi daren addu'a ne kurin fa. A'a, dare ne na garaɓasa. A ibadar da kai ke ɗauka, ibadar ce ake limka ma ta yi ta wata 1000. Ba wani bana kuma su, akwai masu masallaci, akwai masallaci, za su je masallaci su zauna wasu. Wai ana sallah suna kwance, ya an zo alƙunut su yi tsaye, wasu sabon da kadari. Wannan shi wannan shirme ne, wannan shirme ne za su tsama a gidanka. Wannan ba shi ba ne ba. Da yawa kuma tsammanin wai addu'a ce kurin ake so. A'a, ibada ake so ka shibka. Addu'a tana cikin ibada, amma kakka ɗauka wai kurin shi daren addu'a ne. A'a, daren ibada ne. Addu'a tana ciki. Kai ƙoƙarin bakin ƙoƙarin ibadarka, gwargwadon ladanka. Allah taimake mu da aiki haka. Yan uwa, dalilin a magana ta tarawihi ko tahajjud ko qiyamul Ramadan, a nan mun yi tsari. Ganin tsarin da ake wasu zawar sallah ƙarhe 1 a tashi 3 ko a tashi 4. To ana tsaka tsami da wuya ma'aikaci ko ɗan kasuwa zai iya aikatuwa, dan bai barci ba, ƙarhe 1 ya zo masallaci, 4 ya koma, sallah zai mai koma, bai samun bai aikatuwa sahi. Kuma dama asali umarkin da ya ƙawata, ya ƙawata ne ana yin ta bayan sallar isha ake fara ta. Dalilin haka, ganin sallah guda ce, ba sallah biyu bace ba, mun tsara a wannan masallaci za a yi yan dufa'a ta farko, kashin farko, wanda ya ga ba zai iya tadara ba, to za a yi ta bayan isha. Da misali ana izihi 1, yanzu za a maida ta izihi 2, amma bayan isha za a fara. Ita kuma wancan ta ƙarhe 1 tana nan, wanda za a fara ta ƙarhe 1 zuwa ƙarhe 4, ta ma tana nan. Ƴan farko kenan masu wani mutum iya da zaɓi, kada ce an yi ƙoƙari ne zan yi duka biyu, a ɗaya ka ce kai, ɗaya ka ce kai, ba biyu bace ba. Kenan mutum ya zaɓa wacce zai iya yi. Kuma na ga muku wannan fadala ta wannan dare ba sai ƙarhe 1 ba, tun daga magariba ta faɗa kan ciki. Kaka ce ta dare, a wannan ladan ɗaya za a baka. Illa fadala ƙarshen dare, amma ladan ɗaya ne. Kenan mutum yana da zama ya zaɓi zaɓi, ko ta farkon dare ta bayan isha, ko ta ƙarfe 1. Amma insha Allah mu da nan muna tsari guda biyu, na bayan isha da ta ƙarfe 1. Allah taimake mu da aikin alkhairi a ciki.